الله عليه وسلم.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa ta cikin sabon shirin Rabin Ilimi. Shirin Rabin Ilimi shiri ne da kuke aiko tambayoyinku wanda suka shafi addinin Musulunci, rayuwar duniya da lahira, inda Sheikh Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta nan jihar Kano, kan amsa tambayoyin da kuka turo mana. Kafin mu je ga tambayoyin namu, malam, sai kai sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo.
To, tambaya ta farko aka ce, malam, menene hukuncin wanda ya je aikatau kuma yake wa maza aiki tamkar mijinta, misali wanki, guga da girki, alhalin yana da aure, shin hakan ya halatta?
To, ai ababen da aka haɗa nan suna da yawa. Farko dai, tafiyar mace kanta ita kaɗai musulunci bai yarda da ita ba. Wannan kaɗai kenan. Kuma asalin mata ba leburori ba ne ba. Abinda Allah ya ce, wa ƙarna fi buyutikunna, ku zauna a cikin gidajenku na aure. In babu aure, cikin ɗakunan iyayenku da suka haife ku maza, in babu, ku zauna ɗakunan 'ya'yan da kuka haifa maza. Wannan shine asali. To, ba zai hana a samu wani dalili da zai sa kuma wata matar ta je ta hatta kai sai ta yi wannan aikin ba. To, Allah ya sa kin wuce matsayin sha'awa, don ba zai taɓa yiwuwa ba a ce kina mace, ga halittar ki ta mace, ga kuma ainihin kin bar ƙasarki, ba ɗa da za ki ji kunyarsa, ba uba da za ki ji tsoronsa, kuma kina da sauran sha'awa, kuma ki je kine wa namiji aiki. To, wannan aiki hakikanin gaskiya in ke da shi ne haramun ne, haramun ne in dai ke da shi ne. Amma aikin ya kama zaki, zai ba matarsa, matarsa ta baki, to wannan shi ne an samu tsali, an samu tsani, ko kuma an samu hijabi tsakanin ki da shi. Amma ke da shi mubasharatan haramun ne wannan, matuƙar ke ba tsohuwa ba ce ba. Tsohuwa ce ta fita haddin sha'awa, wannan ba komai, musulunci yana da maganganun malamai a kanta. Amma matar da take da ainihin ƙuruciya ta je tana ta bar ƙasarta, ba ɗa ba iyaye, ana jin kunyar ɗa, ana jin tsoron iyaye, babu ko ɗaya, ki je kina yi wa namiji aiki, wannan gaskiya ba daidai ba ne ba. Ni a tawa fahimtar hakan ba daidai ba ne ba, kuma wallahu alam.
Malam, menene hukuncin mai yin tuban muzuru, wato idan yana aikata wani laifi ya tuba, bayan wasu lokuta kuma ya kuma komawa zuwa ga aikata wannan laifin? Daga Fatima Usman daga ƙasar ta Saudiya.
To, tuban mazuru da Hausawa ke faɗa yana samuwa ne ta hanyar dalili ɗayan guda biyu. Ko dai tsantsar wanda bai san Allah ba shine ke tuba yana komawa, ko kuma mai istihza'i, mai izgili, mai tsokanar Allah. To, gara ya zamanto a ce rashin sanin Allah yasa kake tuba kake komawa, wannan ana sa ran in ka san Allah za ka daina. Amma izgili ganganci ne. Wanda ke tuba kuma ya koma kan barnar da ya tuba a da, kal mustahzi'un bi rabbihi, kamar mai tsokanar Allah ne, kamar yana tsokanar Allah ne, abin da za ka yi ka yi, a ganganci ya shiga. Amma wani yana tuba yana koma, shi matsalarsa ta rashin sanin bai san waye Allah ba. Kuma babbar matsalar mutane, bari ganin mutum ainihin ko yana da shekaru, bari ganin mutum ko ya iya karanta da rubuta, ba lalle ne a ce ya san Allah ba. Sanin Allah abu ne mai wahala, ilimi ne na ƙarshe. Ilam bi anna awwalul wujubi an ta'rifa rabba min al marbubi. Ilimin da ya kamata a fara gaya wa musulmi su san shi, su san waye Allah. Misali dan a gane, mafi yawan mutane kaga sun san jami'an tsaro. Yanzu a yau ba wanda, idan ka rantse da Allah, ba wanda ya je Bompai yau wajen kwamishinan 'yan sanda ya neme shi rigima. In ka rantse ba za ka kafara ba. Me yasa ba wanda ya je ya nemi kwamishinan 'yan sanda rigima? Saninsa. A yau in ka rantse da Allah ba za ka kafara ba, babu wanda ya je Bukavu Barrack, barikin soja, ya je ya nemi kwamandan da rigima. Me yasa bai je ba? Sanin gurin da wane ne. A yau in ka rantse ba za ka kafara ba, Ba wanda ya je gidan sarkin Kano ya je ya neme shi rigima saboda me? Sanin gidan da fadawan gidan, wannan dogara. To wannan ilimin shine mafi yawa mutane suka rasa tsakaninsu da Allah. Da an ba mutane ilimi sun san to wannan fa masu ƙaramin ƙarfi ne da kuke tsoro. Allah fa ke da mala'ika Jibrilu. Mala'ika Jibrilu yana da fuka-fukai ɗaiɗai guda 600. Kowane ƙwaya ɗaya zai iya kifa duniya da shi. Sojan Allah ne fa. Kaga ya fi sojan Bakabo, ya fi mobile na Bamfai, ya fi dogaran gidan sarki. Allah ke da mala'ikan mutuwa. Allah ke da mala'ikan da ke riƙe da duwatsun duniya. To duk ɗan adam wannan a yi ƙoƙari a haɗa masa wayarin, a sanar da shi ya san Allah, ba zai sake faɗa wa Allah ba. Yana ga waɗancan ƙananan masu ƙaramin mulkin da ya san su bai faɗa masu, to da za a sanar da mutum wane ne Allah, ba zai faɗa wa Allah ba. To babban mafi yawan matsalar musulmi ba san Allah ba. Shi yasa Qur'ani ce inna ma yakhshallaha min ibadihi al ulama. Ba mai jin tsoron Allah sai wanda ya san Allah. Ba wai sai wanda ya iya karatu da rubutu, a'a. Akwai wani malamin yana ƙarya, wani malamin yana shan giya, wani malamin yana zina, wani malamin yana ha'inci. To ba shi ake ne, a'a, shin ya san Allah? Inna ma yakhshallaha min ibadihi al ulama. Ba mai jin tsoron Allah sai wanda ya san Allah. Sufyan bin Uyayna yana cewa al ilmu ilmani, akwai alimun bil ilmi wa laysa bi alimin billah. Ilimin nan ba wai ka iya karatu da rubutun ilimi, a'a, shin wai ka san Allah? To shine inna ma yakhshallaha min ibadihi al ulama. Mafi yawan mai tuba yana koma Allah ne bai sani ba. Matsalar sa karama ce, in an sanar da shi Allah, in an yi sa'a zai daina. Amma wanda ya san Allah kuma ya tuba ya koma, kal mustahzi'un bi rabbih, wannan kamar yana izgili ne, yana cewa Allah abin da za ka yi ka zo ka yi. Hatsari ne duka guda biyun mummuna, amma wannan na izgilin ya fi wancan na jahilcin hatsari. Wannan shine amsa ki malama Mummunan saban Allah ne, malama Fatima daga Saudiya.
Fatima.
Na'am.
To malam, shin menene hukuncin riƙe hannu a cikin sallah? Shin wajibi ne ko kuwa ba wajibi ba ne? Sako daga wani bawan Allah.
To amsa ita ce sallah asali dai sallah shine asalinta a ɗora hannu akan ƙirji, shine asalinta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah akan guri mai tudu, da sallah da aikin haji su kaɗai ne manzon Allah ya fito fili ya yi a aikace don a koya. Amma sauran ibada duk karanta da ita da baki. Amma da aikin haji da sallah fitowa yana kabbara, yana ruku'u, yana sujada har ya gama. To da ya gama sai ya goce wa sahabbai, sallu kama ra'aytumuni usalli. To ku yi sallah yanda kuga ina sallah, yanda kuga na yi ɗin nan, ni ma Jibrilu ba da baki ya gaya zuwa ya zo ya koya mu. To ni ma na hau kan mimbari, na hau tudu, na yi sallah dan ku gani. Sai ce to sallu kama ra'aytumuni usalli, kowa ya sallah nake sallah. To ba a taɓa samun ruwaya manzon Allah ya sallah ya saki hannu ba, a taɓa samu ba, ba a taɓa yi ba. Manzon Allah bai taɓa sallah ya saki hannu ba. To sai maganar, to tun da duk da manzon Allah ya taɓa sallah ya saki hannu ba, sai dai ɗora hannunsa haka. To ainihin menene hukuncin ɗora hannun? Shine abin da zaka yi mun faɗo kan tambayar sa. To wannan ɗora hannun sunna ce mustahabbiya, sunna ce mustahabbiya, ba wajibi ba ne ba. Duk mazhabobin duniya sun yadda, babu wanda bai yadda cewa manzon Allah bai taɓa sallah ya saki hannu, bai taɓa yi ba. Amma kuma duk sun yi ijma'i sun yadda sunna ce mustahabbiya. Idan ka yi sallah kai haka, saboda manzon Allah sallah haka yake sallah, da mata da maza duk ɗaya ne a nan, Allah zai baka ladan wannan yin haka. Idan ka yi sallah kuma ka saki hannunka, sallar ka ta yi. Babu malamin da ya amsa ilimi a duniya wanda ya ce sallar ka bata yi ba, sai dai ka rasa ladan yin haka. Shine malam tambayar tasa. To munan ƙasar Afirka, ko mu ɗauki Najeriya inda muke ciki, Allah ajiye mu, me yasa mafi yawan mafi masallata suke sakin hannu? To su wannan sun yi gado ne a gurin na gabansu, na gabansu zuwa na gabansu, saboda ana jingina abin zuwa ga Imam Malik. Imam Malik aka ce ya yi sallah ya saki hannu. To kuma Najeriya da gwamnatin Najeriya mafi yawa suna bin Malikiya. To wannan fahimta ce. Magana ta gaskiya, Imam Malik in zai sallah ɗora hannu yake akan ƙirji. Ka duba Muwaɗɗa ta saka gani.
Muwaɗɗan nan kuma ta Imam Malik ba kala ɗaya bace ba. Wanda suka rubuta Muwaɗɗa suna da yawa. Wanda suka rubuta Muwaɗɗa suna da yawa. Muwaɗɗa ta fi 10 ruwayarta. Amma akwai ruwaya ɗaya, ita ce aka samu cewa Imam Malik ya taɓa sallah ya saki hannu. To wannan kuma hanyar tana da matsala, ita ce ruwayar Abdurrahman ɗan Qasim na Misra. Amma Muwaɗɗar ke Najeriya tamu, ka je ka gani ma Imam Malik ya sallah haka yake. Ta Yahaya bin Yahaya, ita ce muke amfani a nan ƙasar. Amma akwai Muwaɗɗa ta ainihin almajiran Imam Malik, ga su nan irin su Ƙanabi, irin su Mutarafi, irin su Abdullahi bin Wahab, duk almajiran kowa na da Muwaɗɗa. Duk wacce ka ga cewa manzo Allah ya sallah ya haka, Imam Malik haka yake sallah. Amma ruwaya ɗaya ce ta Abdurrahman ɗan Qasim da ke Misra, shi ne aka samu ruwaya, kuma ita ma akwai cikin isnadin ta akwai illa a cikin isnadin, kuma shi a ƙarshe ya shiga cikin almajiran Imam Malik, to ciki aka samu wannan ruwaya, to ita ce mutanen mu suka ɗauka. To na dai dan faɗaɗa magana ne, amma me take neman, yake neman fatawa? Sallah in an yi an saki hannu ta yi, amma an rasa ladan yin haka. Wannan shine, wallahu a'lam.
Salam malam, na kasance ina yawan mugayen mafarkai, shine nake barar addu'a a gare ka.
Daga ina?
Daga a nan Najeriya ne, amma bai faɗi suna da kuma unguwa ba.
To komai zai iya yiwuwa, amma anya ko kana azkar kuwa yadda shari'a ta ce? Idan za ka shiga ban ɗaki kana addu'a, in ka fito kana addu'a, za ka shiga gida kana addu'a, za ka fita gida kana addu'a, za ka kwanta kana addu'a. In ba ka yi, ka ringa yi, ka ringa yi. Duk za ka kwanta ka karanta ainihin Ayatul Kursiyu, ka karanta Qul a'udhu birabbil falaq da Qul a'udhu birabbin nasi, kuma ka kwanta da gefen dama. In kuma kai kana mafarkin ka ga abin da bai maka ba, hankalinka ya tashi, to ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ka tofa gefen ka na hagu sau uku, sai ka canja gefen da kai mafarkin. Insha Allahu za ka daina. Kuma in amkana, in zai yi, ka ringa kwanta da alwala. Insha Allahu in ka riƙe wannan, to za ka samu fita insha Allahu.
To tambayar mu ta ƙarshe a wannan shiri ta fito daga wata baiwar Allah daga ƙasar Saudiya, ta ce malam, na kasance ina aikatau a wani gida, amma mai gidan yana nema na da fasikanci. Hakan ya sa wataran ya nemi ya afka min, amma bai cimma nasara ba. Daga ƙarshe dai na gudu na bar gidan. Shin menene hukunci na, ganin cewa su suka ɗauki nauyina zuwa kai ni ƙasar Saudiya?
To yanda kika faɗa, dama can mun faɗa a can tambaya ta farko, ai barin ƙasar macen da take da ƙarfin sha'awa, take da yaranta, ai laifi ne. Kuma ita matsalar illa ta sai ta haifi illa, ba ta haifar da gyara. To ga abin da ake gudu yanzu, ba dan kina da imani ba, ba wanda zai sani sai dai Allah. To wannan shine babban abin da ya kamata mutane ku bi Alkur'ani, musamman mata. Allah ya daraja mata, Allah ya mutunta mata, ya ba su kariya. In aka haifi mace, ubanta Allah sai ya ɗauki son ta ya ɗora masa, ya ta kula da ita, ya ta kula da ita, karatunta, lafiyarta, tarbiyyarta, har sai ya samu wanda ya aura wa ita. Alƙalancin da Allah ya mata, sai ya ɗauke wannan son, sai ya ɗora wanda ya aure ta. Wanda ya aure shi kuma sai ya ba ta kulawa sama da uban. Idan ka auri mace, da za a zo a taɓa jikinta, to sai ka fi ubanta jin zafi. Wannan fa matan ne fa Allah ya ma wani sirri fa, amma suka sa kafa suka take. To idan tana nan kuma shekara daga haihuwarta zuwa shekara 20, nan uban zai ta kai da kawo, ya banga ba ta kariya, ya ta ba ta kariya. Daga shekara 21 zuwa har shekara 40, wannan mijin nata shi kuma zai ba ta kariya sama da yadda ubanta ya bata. Shekara 40, ta haifi ɗa a cikin shekara 20, shi kuma ya kai shekara 18 ko 20. Lokacin ta kai shekara 40, shi kuma ɗan da ta haifa ya kai shekara 18 ko 20, shi kuma sai a ɗauki son da uban mijin ke mata sai a ɗora ɗanta. Shi kuma in ka taɓa masa uwa, sai ya ji zafi sama da yadda mijinta zai taɓa ta. To shine ƙarshe rayuwar mata take ƙarewa hannun 'ya'yansu. To shine gata na ƙarshe da Allah ya mata, amma ba hankali, rashin imani, rashin tarbiyya, rashin zuwa makaranta ya sa ba sa ganin wannan kima. Ki tashi ki da yarantarki da ƙuruciyarki, ki tashi, ki tashi, ki tafi wata ƙasa, ki je ki kai kanki, ki fallasa kanki, Akan abin duniya. Abin duniya ƙoshi ake da shi? Ai ba a ƙoshi da shi. In ma dai dan kuɗi ne, ai ba a ƙoshi da kuɗi. Da ana ƙoshi kace da na ƙoshi zan dawo gida, to ba a ƙoshi. To tana magana tambayar ta cewa yaya matsayinta na kuɗin? To kuɗi da ya haƙƙi ne. Shi da wancan dama in dai dan wannan yake ɗaukar mata a kai su Saudi Arabiya, kaga wannan ba makawa la'ananne ne. Wallahi ko daga nan za ka ɗauki mace ka kai ta America don ka yi zina da ita, la'ananne ne kai. Bare ka ɗauki musulma ka kai ta Saudi Arabiya, ƙasar da Ƙur'ani ke sauka, ƙasar da alƙibla take, ƙasar da wahayi yake sauka, ƙasa mai haramin Makka da na Madina, ka ce can za ka kai mace ka ranga fasikanci da ita. Ƙarshen tsinuwa ta kai wannan. Ƙur'ani ta yi wa man yurid fihi bi ilhad nuziqihu min azabin alim. Ko niyyar yin haka yi, Allah ya ce wallahi na ɗanɗana maka azaba. Niyya kawai baka yi ba, bari har ka zartar ka ɗauki mace. Ko yanzu wani ya zo ce za a ringa ɗaukar mata kana Saudi Arabia, ka ce a'a, guri ne mai tsarki, sai an cika ka'ida na musulunci. Ita gwamnati ya gashi nan, biza sai da muharrami. Wannan fa asalin gwamnati ke bi. Gwamnatin Saudiya za ta ba mace biza sai da muharrami. Shi ake cewa mijin biza, mijin biza ko? To kaga wannan cin amana ne. Su can sun fita har ga Allah, ba za mu baki biza ba sai da muharraminki. Sun koma Qur'ani da sunna. Kai kuma nan da baka son aljanna, da kare na Allah, ba ganin darajar musulunci, sai ka maye mata mijin biza. Kai da Allah. An ke daɗe mai malama, shi dai bai kyauta ba kuma ya saba wa Allah. Amma almuhimmi, in akwai inda yake akwai zaki ba su haƙƙinsu, sai ke ba su. Ni yarjejeniyar da kuka yi na dukiya, tunda dama maganar dukiya kuka yi ba maganar jikinki ba, ba cewa zai aure ki ba. Kuma na san ce zai je kake Saudiya ya zina da ke, imanin ki ya nuna ba za ki yadda ba. Saboda haka shi dai ya saba Allah. Ke kuma abin kika yi, kin yi ƙoƙari, kuma muna roƙon Allah yanda kika yi wannan ƙoƙari, Allah ya riƙe maki imanin ki, Allah ya baki ikon dawowa gida, ki dawo cikin iyalanki masu imanin, ki zauna lafiya.
To, a baki ɗaya tambayoyin da za mu samu damar karantowa kenan cikin wannan shiri, sai dai lokaci na gaba idan Allah ya kai malam, sai kai sallama ga masu kallon mu.
To kusan a nasihar mu ta ƙarshe dai, muna roƙon Allah wannan ayyuka da muke isar da wannan saƙo, muna roƙon Allah ya sa a yi aiki da shi mu amfana duniya da lahira, mu zama wakilan manzo sallallahu alaihi wasallam ranar alkiyama. Kuma wannan mujalla ta Matashiya, muna roƙon Allah ya ƙara mata albarka da alkhairi, Allah ya ƙara masa buɗi duniya da lahira, Allah ya sa duk abin da muke gaba ɗaya mu ainihin karɓi sakamakon mu hannun dama ranar alkiyama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To baki ɗaya a nan shirin ya kammala. Ga duk wanda yake buƙatar ko kuma yake da burin aiko da tambaya, zai iya aikowa a kan lamba 08096399266, saƙon karta kwana ko kuma saƙo ta hanyar WhatsApp. Haka kuma mukan saka wannan shiri a tashar mu ta YouTube, sannan muna rubuta shirin a duk mujallar da muke fitarwa duk wata cikin harshen Hausa. Har ila yau mukan rubuta a shafinmu na yanar gizo, wato matashiya.com. A madadin malam da ya sallama da ku, a Sheikh Muhammad Tukur Modi Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta nan jihar Kano, sai wanda ya ɗaukar mana hoto Ahmad Hassan Buhari, da sauran abokanan aiki na mujallar Matashiya, ni da na gabatar Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu haɗu a shiri na gaba.
صلى الله.